Kai fa gefe. Kai, ya sunanka?
Shafiu.
Shafi'u.
Mustapha.
Shafi'u Mustapha. Kai mutumin ina ne?
Gombe.
Gombe. Mazauni ina ne yanzu?
A mazaunin Gombe ne shekara bari.
Daga Gombe ka zo nan?
Eh.
Daga Gombe sai wurin
Eh. Da Gombe sai Gombe dai.
To shine ai yanzu kai kwanan ka nawa a Gombe?
Kwana ɗaya da zuwa.
Da bar Gombe.
Eh. Na zo jiya da yamma.
Takamammen sana'an ka mene wanda ya kawo ka nan, makasudin zuwan ka nan tsakaninka da Allah?
Makasudin zuwa na?
Eh.
A nan.
Eh.
Mun zo harkar damfara ne.
Damfara.
Eh.
Banda damfara ba wani takamammen sana'a da ya kawo ka nan?
Gaskiya abin da ya kawo nan, mun zo akan zamu yi neman kuɗi.
Na damfara.
Eh, har ga Allah.
Okay.
Ina abin da ya kawo nan.
Kai fa, ya sunanka?
Sunana Sunana Tukur Jafar.
Daga murya. Tukur Jafar, kai mutumin ina ne?
Ni mutumin Gombe.
Mutumin ina?
Gombe.
Gombe. Mutumin Gombe ne kuma kai mazaunin Gombe ne ko kuwa?
A mazaunin Gombe.
Mazaunin Gombe? Watan ka nawa a Gombe ko shekaran ka nawa a Gombe?
Lallai wata na dai 2.
Watan ka 2 a Gombe? Duka da iyalanka?
A'a, iyalai na suna gida.
Me takamaiman sana'anka a Gombe?
A'a, wannan kawai iya wannan.
Iya wannan menene wannan? Ai wannan magana ne mai faɗi.
Eh, kaman damfara ɗin.
Damfara.
Kaman fa damfara kawai, amma kaman
Kawai takamaiman sana'anku shine damfara, Damfara.
Damfara, eh. Eh.
Shi kaɗai ne cin ku da shan ku. To yanzu irin hakan in ya faru da ku, me mafita? Yanzu ga ka dai a hannu.
Eh.
Yanzu ya za ka yi ka kwaci kanka anan?
Yanzu ni ina roƙon wannan hukumar ta taimake ni, ta yi min alfarma, in Allah ya yarda, in Allah da wannan abun shine na farko, shine na ƙarshe, in Allah da zan kiyaye.
A'a, ba shine na farko ba kan. Ko wannan ne karon farko da ka fara damfara?
Ina fatan ya zama na farko.
Ya zama na ƙarshe dai, ba kana fatan ya zama na farko ba. Kana fatan dai ya zama na ƙarshe. Ai Hausa tana da faɗi, kuma in ka ganni ka san eh gwaninta ne. In ka ce na farko, kamar yau ka fara yi ka shiga hannu. Aƙalla tsakaninka da Allah ka kai shekara nawa da ka fara damfara?
Eh, gaskiya zai kai kaman shekara 1.
Shekara nawa? Tsakaninka da Allah na tambaye ka fa.
Da girman zatin Allah.
Kai fa, Shafi'u?
Ni gaskiya ba zai wuce wata ɗaya ba.
Waye koya ma damfara?
Wancan wannan kai wannan mai kira sa a wayan nan.
Kai da wannan waye mai gidan wani?
Shi ne gidana.
Kai ne mai gidansa a harkan damfara? Ya kai shekara nawa kuna damfara da shi?
Ai ya riga ka ai.
Eh, kana ji ko?
Eh, gaskiya nake so.
Eh, maganan gaskiya.
Eh.
Duk wanda misali ita shi harkan wannan abun, duk wanda ya fita dan uwan fitacce ne.
Eh. Eh. Shi ma a fitaccensa ya zo muku?
Eh.
Ok, daga can dama ko da kuka haɗu da shi a fitaccensa.
Eh. Yawa.
Kai a fitaccen ka ka zo?
Wancan akwai.
A'a, ka eh kowa ne.
Eh, bisa shi gani.
A fitaccen ka ya ganka.
Eh, wancan ya riga To ai ya riga ni.
To ta ya za ka ce shine uban gidanka?
Ya riga ni koya.
A'a. Ai tunda a fitaccen ka ya ganka, waye asalin uban gidanka wanda ya fitar da kai?
Wanda fitar da ni?
Eh.
Ba nan bane, yana Gombe.
Ko ma a lahira yake, a sunan shi?
Yana Gombe. Sunan shi Ahmad.
Shi fitacce ne.
Shi fitacce.
To yanzu sai ka kira shi ka gaya masa sana'an da ya koya ma ta ɓaci, sai ya zo ya cire ta. Tunda shi ya koya ma, ko ba haka bane?
Haka ne.
Da ya koya ma yadda zaka afka, bai koya ma yadda zaka fita ba?
Gaskiya.
Bai koya ma ba?
Gaskiya. Sai dai Allah ya fitar da ni.
Kai waye ya fitar da kai?
Ni ne?
Eh.
Ni aikin aka yi min, ni aka ma aiki, ni ɗauka na aka yi, na karanci haka.
Damfaran ka aka yi a taƙaice idan na fahimce ka.
Eh. Eh.
To amma kuma ai dole kana da ubangida, ko kuwa kawai rana ɗaya ka tsire kanka da kanka?
A'a, wa'anda nake mu'amala da su ɗin wannan ɗin ne, sai sauran wa'anda na kira.
Yanzu waye ne mai gidanku wanda in yace ku yi za ku yi, in yace ku bari za ku bari, waye shi?
Gaskiya ni dai ban da shi.
Baka da ubangida.
Wanda zai ce in yi in yi, wanda zai ce in bari in bari.
Eh. Akalla ka koya mutane kamar nawa damfara?
Gaskiya ban taɓa koya ba.
Kai fa?
Ni ban taɓa koya ma kowa ba gaskiya.
Akalla kun damfari mutane kamar nawa daga farko kawo yau?
Gaskiya ba mu sani ba, ni dai ban sani ba.
Kai fa?
Gaskiya ni zan iya sani.
Mutanen da ka taɓa damfara sun kai mutum 100 nawa ko dubu nawa?
Ƙwarai da gaske. Gaskiya ba zo wuce mutum 10 ba.
Mutum 10.
Gaskiya.
Ka wa damfari wani nawa, ka damfari wani nawa, ko kawai a bashi asirri?
Ni dai a zan faɗi gaskiya ai.
A'a, kai.
A wallahi ban so alheri gida. To a tun da nake damfara na ni ban taɓa karɓar 150,000 ma damfara ba. Gaskiya. Amma na karɓi 80,000, na karɓi 70,000, na karɓi 60,000, na karɓi 50,000.
Sai dai ɗari da 'yan kai. Kai fa, a damfaranka ka taɓa karɓar miliyan 1?
A'a.
Sai dai kimanin bakin nawa zuwa nawa?
Eh, gaskiya a damfara na ni ma bai wuce in karɓi, na dai babban kuɗi dai na karɓi 120.
120.
Eh.
Duka satan cin amana ne dai a taƙaice, tunda ba za ka karɓi kuɗin da zai riƙe ka tsawon sati ɗaya ba ma.
Haka ne, tabbas.
Yanzu gashi kun shiga hannu, kuɗin beli ma ya gagara. Yaron da kuka karɓi kuɗinsa kan an mayar masa da kuɗinsa na yau ɗin?
An dai an maida masa kuɗin.
Nawa ne kuɗin?
60,500.
Dubu nawa?
60,500.
Kai nawa ne?
60,500.
Kun mayar masa da kuɗinsa. Kun yi nadama akan haka?
Insha Allah.
Ka ɗaga murya ka gaya mar eh kun yi.
Ku dan matso kusa. Dukan ku kun yi nadama akan hakan?
Insha Allah.
Mun yi nadama.
To Allah ya kiyaye gaba.
In Allah.
Kuma Allah ya shirye ku, dan shirya na Allah ne. Shi yake shirye wanda ya so ko?
Haka ne.
Amma dai a ji tsoron Allah a daina. A nemi wani sana'a mai tsarki ba wannan mai najasa ba.
Insha Allah.
Dan duk wanda ya ce yana son dukiyar wani ya hana kansa zaman lafiya, ya hana kansa natsuwa.
Wannan gaskiya ne.
Da ka ga duhun mutum kawai zaka ga ya zo kama ka ne, saboda dama kai ma ka sani.
Wannan gaskiya ne.
Ka ci haram, ka sha haram, ka yi sutura da haram.
Wannan gaskiya ne.
In gari ya waye kawai tarkon ka ya za a yi ka damfari mutum, ka san wannan abun.
Magana ne ma.
Eh.
Abin da ya ji bani cikin wannan bala'in. Har yanzu cikin wannan lamarin.
Waye?
Abin da ya ji bani cikin wannan yanayi ni ma an cuce ni.
To ai in an cuce ka, Allah bai ce in an cuce ka ka cuci wani ba.
An cuce ni ma gaba da gaba ban.
Dakata, masu kira su ce ta waya, su ce ga aljani, mu aljanu ne, mu yi menene?
Kare kaina ku naira miliyan 9 kare kaina.
To yanzu in tambaye ka yanzu.
Ni ma da hakan ko nake nan. Ina
Dakata, bari ma tambaya ɗaya da Allah.
Kuɗin mutane ne kare kai.
Kai, saurare ni in tambaye ka. Masu kira su ce su aljanu ne, ya sunansu?
Ni ya ce mun.
A ya sunansu?
Sunansu?
Eh.
Sunansu ɗan damfara ne.
Kai ya sunanka?
Ɗan damfara ne.
To yanzu kai waɗanda ka damfara, mutum kai an damfare ka, ka shiga mummunan hanya, ka damfari mutane 17 kace akalla.
Zai bai kai sha ba ko zai kai sha.
To a sha ɗin dukkaninsu sai su zama 'yan damfara. Mutane nawa suka damfara? Kai ne sila.
Wannan gaskiya ne.
Kaya da alkhairi?
A shari ne.
Sharri ne?
Wannan gaskiya ne.
To kaga ashe kuwa ba a rama gayya da fushi.
Wannan gaskiya ne.
Dunnan mu ga yadda ake yi. Ka bashi wa'annan na hannunka.
Cire a cikin leda.
Ba shi kuɗin. Haɗa sa akan takardun nan mu ga yadda ake. Wa'yancan dai da aka fara sawa akai.
Wannan?
Eh, ƙara sawa akai. A'a. Sa 1000 mu ga yadda kuke, ku sa ku haɗa mu ga yadda za su dawo kaman kuɗi. Yadda kuke yi wa mutane.
Onon anndi no ngatta kawte ɗon an ka a nana Fulfulde, min giɗi on kawta kugal mo kam no kuroton ngal.
Daga ɗon biɗon.
A amma ai a nani Hausare ai.
Mi nana.
To.
Ka dinga juya shi da hannunka. A ke wannan ƙasa.
A'a, amma ai nan ɗin an rufe shi kuke yi, dan ba haka kuke barin shi ba ai ko? To ku rufe shi cib yadda zai dawo kuɗi yadda ina sauran kuɗin, sa sauran kuɗin.
Ina kuɗin da ina kuɗin nan ne?
Gashi nan ai.
Ba shi yasa.
Ka sa ya kuke yi, ku rurrufe ai ba
Ku rurrufe yadda ba za a ga takardun ba.
Ba a ganin farin paper.